الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani ɗan takaitaccen saƙo ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, wa khasatan a cikin wannan awina da muke ciki na ƙadiyar wannan shi mutumi na garinmu wanda ya kasance ana zarginsa ga ɓatanci ga shugaban halitta Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam. To akwai abin da kun san ƙarya shi idan an bar shi yau a yi, gobe a yi, jibi a yi, to sai zamana idan ba a samu an yi wa mutane bayanin hakikanin abin da yake faruwa ba, wasu wannan ƙaryar sai su ta ruɗe su, sai su ɗauka cewa lallai da gaske abin da maƙaryacin yake faɗa gaskiya ne. To babu shakka akwai ɗan bayanai waɗanda suke nukuɗoɗi ne kamar guda bakwai nake so in ɗan haska su a cikin gaggawa a wannan bidiyo nawa dangane da ƙadiyar Dr. Jaki na garin nan namu, wanda yake kullum kun ga dai irin abubuwan da suke faruwa. Mutum ya zamana bai da hazzi, bai da rabo na tuba, ko da an nuna masa hanyar tuban ga yanda zai yi, maimakon ya zamana cewan ya ɗauki hanyar shari'a, ya biya tuba, ya gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine asalul khairati, sai ya zamana kuma ya juyawa gaskiya baya duk yadda kuma gaskiyar ta bayyana, ko da ta kai rana bayyana. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ga ayoyi zaka ga Allah ya ce na gaskiya a fili suke, an nuna wa mutum, amma in Allah ya rubuta mai shakawar duniya da lahira, bai da arziki, shikenan yana ji yana gani sai ya kasa amfani da wannan ayoyin, ya kasa gane su. Idan ya ga dukkan wani alama na shiriya, wata hanya ta shiriya, ba zai taɓa ɗaukan hanyar wannan shiriyan ba, amma in ya ga hanyar ɓata sai ya ɗauki hanyar ɓata. Abin da yake faruwa shine, yan uwa ku gane, wai yau musulmi ne mai cewa wai ya yadda da la ilaha illallah, wai da sunan tauhidi. Wannan hauka, wannan hauka da yawa take, wallahi tallahi, wannan hauka da yawa take. Wai mai sunan ya yadda da la ilaha illallah wai yake cewa baya neman taimakon annabi. Wannan kalma, wannan kalma, wannan kalma, wai da sunan tauhidi, kuma a samu wasu musulmai su biye masa, ‘ya'yan musulmai a tara su a ɗura musu wannan gubar da sunan tauhidi, annabi baka neman taimakonsa. Wannan babban musiba da yawa take. Sannan wanda baya neman taimakon annabin nan aka garkame shi, aka kulle shi a gidan prison, sai gashi ana neman taimakon wasu 'yan siyasa daga nesa daga nesa, su suka taimake shi ya fito. Da ba dan taimakon su ba, da ba zai fito ba. To da ya fito ya nutsu mana, ya gane cewan ga wani ma wanda ba koman komai ba a duniya ya taimake ka, ya kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma wannan sai ya zama na abun kuma yana nema ya canza salo, ana nema a haifar mana da rikici da tashin hankali a jiha, a kawo abin da zai kawo hatsaniya da cece kuce. To ala ayyi halin, kira ne zan yi na farko zuwa ga bangarori guda biyu. Kwanan nan kowa ya ga jawaban da ya yi, musamman tun daga ranar Juma'a, yadda ya zazzagi gwamnatin Bauchi, ya zazzagi 'yan ɗariƙa, ya nuna ma a ranar yake faɗan wasu maganganu. Da ba dan wasu maganganu da yi ba, ni da na so a ce mun kulla shafinsa ta yadda za mu bashi ya yi ta hayaniyarsa kawai, ya yi ta hayaniyarsa, saboda mai maimaita maganan ba daɗi, a yi ta ce kace kace na ce akan Annabi alaihi salatu wasalam. To amma wasu magana biyu da ya yi masu hatsari. Na farko, sako 'yan ɗariƙa da ya yi, ya ce abin da gwamnati take yi tana ba da lasisi wa almajiransa su dinga di yanda suka ga 'yan ɗariƙa su bige su, kuma gwamnati tana so ta haɗa rikici tsakaninsa, wai sai ce wai da ahalus sunna, irin sunna su fa, wai da ahalus sunna da 'yan ɗariƙa. To mu 'yan ɗariƙa ba ma rikici da kowa, kuma ba mu ce kowa ya rikici da kowa ba, kuma ba mu ce kowa ya ɗauki makami akan kowa ba. Wannan dalilai biyu na barazanan tsaro da yake yi wa Jihar mu ta Bauchi da gwamnatin jihar Bauchi na cewan zai iya haifar, dan yana magana inda shi mai son rikici ne da ya haifar da rikicin da ya fi na Boko Haram. Owo, yanzu kuma kana son rikicin shine a kaikaice kake yi wa almajiranka izini da su ɗauki makami su dinga bige wasu. To ala ayi halin, mutanenmu abin ya fusata su da sauransu. Ga hakikanin abin da nake so zan yi magana a kai. Na farko, kira zuwa ga 'yan uwayen ɗariƙa, musamman waɗanda suke jihar Bauchi. A kiranmu shine, wato kar kullum tun da aka zama na an fara wannan abin, gwamnati ta shiga, to daga lokacin muke gaya wa mutanenmu kowa ya kwantar da hankali, kar ya ɗauki doka a hannu, kar ya yi wani abin da zai jawo tashin hankali a yanda yake. Ko shi aka takala a yanda yake, in ya ga tashin hankali ya garzaya police station na kusa da shi. Yanzu kun san mutum ne ya zo cikin ruwa, ya zo gargara, yana ganin zai nutse, sai yake neman abokin mutuwa. To duk yanda za a yi, kiran mu ga yan uwayen ɗariƙa, ba ku ba ta da rikici, ba ku ba ɗaukan makami, ba ku ba ta da hankali a wani gurin da aka san zai jawo a cutar da waɗanda ba su shiga cikin al'amarin ba. A kai zuciya nesa, shi da ya jawo tsuntsun da ya jawo ruwa, shi ruwa kan duka, a bashi da shi da gwamnatin da yake ganin zai iya da ita. Kar ku yadda ku shiga wannan rikicin. A kwantar da hankali, a tabbatar an samu zaman lafiya, an ba wa doka da oda dama sun mamaye ko ina, a ba wa hukumomi da jami'an tsaro su yi aikinsu yadda ya dace. Ba kiran tashin hankali, ba zuwa ɗaukan makami, ba zuwa gurin majalisansu wanda ba su gayyace ka ba. Ka ja ka yi shiru, ka zira wa sarautar Allah ido. Wallahi Allah ba zai bar shi ba, Allah ba zai bar wannan abin haka ba. Wannan shine kiran da muke a gurguje zuwa ga 'yan ɗariƙa. Kira na biyu zuwa ga almajiran wannan bawan Allah, amma in suna da rabon ganewa. Kira na biyu shine zuwa ga almajiran wannan bawan Allah. Abin da muke kira gare su da su duba, su yi nazari, su yi tunani. Iyayensu sun zauna sun haife su ba kwabansa ba wahalansa, suka raine su ba kwabansa ba wahalansa. Yau mutumin nan shi ya je ya jawo wa kansa musiba, yanzu kuma yana kiran ku da ku lokacin da za a je kotu, za a je in kotu za ta yi kaza, ku je ku cika kotu. Ma'ana ku cika kotu ku tayar da rikici kenan. Ya sa ya tashi ya same ku, kun yadda da haka? Idan da abu ne guda ɗaya, in an je kotu, kotu ta tabbatar bai da laifi, a sake shi ya tafi ya dawo ya ci gaba da zama da ku. Amma an je kotu, kotu ta tabbatar mai da laifi, me za ku iya yi? Kuna ganin duk taurin kanku kun kai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky, amma kotu ta ɗaure shi. Kun kai almajiran Abdul Jabbar, kotu ta ɗaure shi. To ni shawaran da zan baku a nan, ku yi amfani da tunaninku, kar ku bari wani dan ya tsorata yana son ya kare kansa ya amfani da maslahan kansa ya ce in za a kai shi kotu ku ɗunguma, ku je ku tayar da rikicin da zai jawo wa garin ku fitina, ya jawo wa iyayenku fitina, ku sa iyayenku a fitina, ku sa ƴan uwanku a fitina. Ku ja ku bar wa sarautan Allah ido. Ba abu kuma kun san shi ya sani, ku kun sani, ba abin da za ku iya yi, ba abin da za ku iya yi. Kar ya haɗa ku rikici da wasu, kar ya haɗa ku rikici da gwamnati, ya sa iyayenku a damuwa, ya sa ku a damuwa. Ku yi wannan tunanin, shawara ce kyauta fi sabilillahi wa rasulihi. Kar ku bari a yi amfani da ku a mazaunin kiraren da za a famar da wata wutar da za ta zo ta yi ta babbake gari. Kar ku yadda da haka, kar ku yadda da haka. In sunna yake koya muku, sunnar Annabi bata koyar da tashin hankali ba. In sunna yake koya muku, sunnar Annabi bata koyar da tawaye ba da zagin mutane da cin mutuncinsu. Sunnar Annabi bata koyar da haka ba. Da haka ta nan za ku gane ba sunna yake koya muku ba. Kar ku bari yayi amfani da ku. Wannan shine shawara na biyu zuwa ga almajiransa. Allah ya sa shawarar ya yi musu amfani. Abu na uku a gurguje, wanda shine wato nukudar da za mu yi magana akai: shin da gaske ne gwamnatin Bauchi ita ta ɗauki nauyin waɗanda suka kai Dr. Jaki ƙara? Ita ta ce ku je ku kai ƙara? Na farko ku sani, waɗanda suka kai Dr. Jaki ƙara ba zallan 'yan ɗariƙa ba ne, ƙungiyoyi ne daban-daban, suna da mugun yawa, aka zaftare su suka dawo ƙungiyoyi guda 19, suka yi rumfa da Fityanul Islam, suka shiga ƙarƙashin Fityanul Islam, aka ɗauke shi aka kai shi ƙara. Wannan shine abin da ya faru. Amma cewan gwamnatin Bauchi ita ta ɗauki ƙara, ta je ta kai ƙara, wallahi billahi allazi la ilaha illa wa, ƙarya yake. Mutumin da yake fitowa kullum a mimbarinsa yana cewa baya ƙarya, baya ƙarya, baya ƙarya, sai gashi ƙarara shine akzabul kazibina, mafi girman maƙaryaci. Wallahi tallahi ƙarya yake.
Wani ƙaran da aka ɗauka aka kai na ƙungiyoyi, gwamnatin Bauchi ma bata san an ɗauki ƙaran an kai ba, bata ma san an ɗauki ƙaran akai ba. Dalilin sanin ta ma da ƙaran, kwafi da aka yi na complaint da aka bawa Commissioner of Police, DSS office, aka kai gwamnatin Bauchi, shine dalilin sanin ta ma an san an kai ƙaran. Amma gwamnatin Bauchi ba ita ta ɗauki wannan ƙara ta ce 'yan ɗariƙa ko ku waɗanda ba 'yan ɗariƙa ba ku haɗu ku kai Dr. Jaki ƙara. Wallahi ba gwamnatin Bauchi ba ne. Wallahi kun ji na rantsi. Shi kuma in ya isa ya fito ya rantsi, ya rantse yanda muka rantse, ya ce wallahi gwamnatin Bauchi ne ta sa aka kai shi ƙara. Wannan abu na ɗaya kenan. To wani zai yi tambaya, idan ba gwamnatin Bauchi ba ne ta kai shi ƙara, to me yasa gwamnatin Bauchi ta ce yanzu ta karɓi ƙaran? Me yasa gwamnatin Bauchi ta ce yanzu ta karɓi ƙaran? To abu ne wanda yake is common sense. Ku tuna wannan fitinar da wannan bawan Allah ya kutatta ya kunna na zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tuna abin da yasa gwamnati ta shiga, ta ga wutar fitinar ta yi escalating, ta yi escalating, ta fita daga Bauchi, ta shiga garuruwan Najeriya gaba ɗaya. Kowace mimbarorin malamai magana ake yi, ta fita daga Najeriya, ta fita wajen ƙasa. To wani gwamna ne yana ganin fitina ta tashi a garinsa, ta tashi a jiharsa, irin wannan fitinar har tana so ta kama wasu jihohi, kawai sai ya kama hannu, sai ya ja shiru, sai ya ce ba ruwana? Dan Allah, wani gwamna ne zai yi haka? Wannan dalilin ne da gwamnati ta ga fitina tana so ta barke, sai ta ce to ina wanda suka kawo ƙara? Ku da kuka kawo ƙara, ku zo ku kawo ƙaran mu gani. Aka nuna mata, ta ce to shikenan, ina haƙƙi kuke so a bi muku, haƙƙin manzan Allah da wannan bawan Allah ya zaga? Muka ce eh, abin da ya zagin annabi. Ta ce to shikenan, mun gano wannan abin yana so ya koma tashin hankali da fitina da sauransu, ku kawo ƙaran, ku ja gefe, za mu yi muku adalci, shi ma za mu yi masa adalci. Adalcin da za mu yi shine za mu ɗauki abin mu kai kotu. In kotu ta tabbatar yana da laifi, kotu ta hukunta shi. In kotu ta tabbatar bai da laifi, kotu ta sake shi. Amma mu ba ma son a yi tashin hankali. Ku mun karɓi ƙaran, za mu isar muku, ku je, kar a samu wani tashin hankali. Kai kuma za mu kai kotu. In ka je ka wanke kanka shikenan, in baka wanke kanka ba, doka ta yi aikinta. Kun ji dalilin shigan gwamnatin Bauchi cikin ƙaran. Amma gwamnatin Bauchi ba ita ce wai ta ce hasisan yan ɗariƙa ku kai ƙara zan yi kaza ba. Wannan duk sharri ne da yake yi da ƙarairayi da ya saba. Wannan ita ce abin da ya faru. Wannan shine hakikanin abin da ya faru. Gwamnatin Bauchi ta karɓi ƙara daga hannun waɗanda suka kai ƙara gudun fitina. Shi kuma ta ce za a yi masa adalci, mu ma za a yi mana adalci. A ina za a yi adalci? A gaban kotu. To na me na tashi hankali? In ka yadda da kanka, je gaban kotun mana, a je gaban kotu. Wannan shine abin da yake faruwa. Magana kenan cewan dalilin shigan gwamnatin Bauchi cikin wannan ƙara kenan. Sannan idan da kuna tunani, idan da su suna da tunani, bari su almajiransa ɗin a gaya musu wani abu. Inda cewan wai wannan abin gwamnatin Bauchi ta fake ne da wannan dan ta yaƙe shi, wallahi billahi la ilaha illallah, ba da wannan ƙaura zai yaƙe shi ba. Ƙaura yana da abin da zai yaƙe shi da mugun yawa, Ƙauran Bauchi. Saboda me? Abin da yasa yake da abin da zai yaƙe shi, ku ji wannan bawan Allah yanda ya fito, irin rashin mutuncin da ya yi wa gwamna. Inda gwamna yana son ya yaƙe shi, zai sa a kama shi. Kuma shi ma gwamna yana da yancin an taɓa mutuncin sai kai kotu. To me yasa bai kai kotu ba sai akan wannan rikicin an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya shiga yana ƙoƙarin ya ga ya daƙile wutar fitinan, wasu kuma za su ce kai Dr. Jaki zaka fito da wasu marasa tsoron Allah daga cikin mutanen ku ce wai gwamnatin Bauchi tana son ta yi amfani da wannan dan ta faranta ya ɗariƙa rai. O dama gwamnatin Bauchi yan ɗariƙa ne kawai, gwamnatin yan ɗariƙa ne. Yana ɗaya daga cikin zage-zagen da yawa gwamna, inda gwamna zai kai shi ƙara, ya zagi gwamna, yana cewa gwamna mugun butulu, haka yake faɗa akan filin mutanen jihar Bauchi wanda zai yi wa mutane amfani. An baka aro kana zuwa kana yin idi. Bawan Allah nan ya dage sai dai gwamnati ta ɗauki filin jihar mutanen Bauchi ta bashi. Sannan kuma kana kiran wani ɓarawo, ga ka babban ɓarawo mai neman a baka filin mutane, babban ɓarawo mai neman a baka filin mutane ya zo yana kiran gwamna butulu. Kun ga gwamna bai kai shi ƙara akan wannan ba. Yana kiran gwamna cewa ɓarawo ne, ya saci kuɗin jihar Bauchi. In ya kai shi ƙara akan wannan ba yanda zai yi, tunda bai da shaida, ƙarya yake yi, bai da shaida. Bai kai shi ƙara akan wannan ba. Yana kiransa ɗan gunda, har yana mai gori wai saboda akwai air marshal zai zo, air marshal soja ne, yana cewa ku zaɓi soja maganin ɗan gunda. Haka yake gaya wa gwamna. Duk wannan abun gwamna bai kai ka ƙara a kai ba, kai baka ci mutuncinsa ba. Yana kiran gwamna mai Murtala. Wato lokacin da gwamna ya je yana neman takarar shugaban kasa ya samu ƙuri'u 20, sai ya ce ya dawo da Murtala, ya faɗa ya yi ele a cikin masallaci, almajiransa su yi wa gwamna ihu. Duk bai kai shi ƙara ba. Yana kiran gwamna yana son tada rikici, yana zargin gwamna da son tada rikici. In ban da mara hankali, Wani gwamna ne a state ɗinsa zai yadda a tayar da rikici na addini? In bai kashe wutar fitina ba, ya za a ce gwamna, kana zargin gwamna wai da cewa zai tada rikici? Kai wani irin tunani kake da shi? Wani irin rashin hankali ne wannan, ka ce wai gwamna a state ɗinsa yana son ya tada rikicin addini? Ba wani gwamnan da yake sai tada rikicin addini a state ɗinsa. Kai ne kake son ka tada rikici, kuma rikicin nan yanda ka ɓaro ta kai kaɗai za ta ci, kai kaɗai za ta ci. In Allah yadda kai kaɗai za ta ci. Wannan shine magana. Ku duba irin waɗannan maganganu da ya gaya wa gwamna. Duk wannan zage-zagen suna nan a rakodin. Gwamna bai kai karansa ba sai akan an ce ka zagi manzo Allah, kuma zagin kayi kullum maimaitawa kake. Da ka fito ma daga gidan prison, prisoner kawai, da ka fito daga gidan prison din ma ka zo ka ƙara maimaitawa, ka ƙara zagin manzon Allah akan mimbari sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka ƙara zagin sa. To yanzu ne kuma kake da bakin cewa gwamna yana neman ya tada rikici. Waye mai son tada rikici? Kai ne kake son tada rikici. To anan a takaice, a gurguje, kira zuwa ga malaman Izala. Duk da alhamdulillahi, alhamdulillahi, za ku ga malaman Izalan, duk wani mai hankali a cikin malaman Izalan ya ja baya, ya ƙi ya sa kansa a wannan rikicin. Kun taɓa ganin wani babba daga cikin malaman Izalan ya zo ya hau kan wannan tukubar tsiran nashi da sunan mimbari? Kun taɓa ganin wani babba daga cikin malaman Wahabiya ya zo? Ba wani babba daga, saboda me? Sun gane bai da hankali, sun gane bai da hankali, sun gane jahili ne, sun gane bai da hankali. Ba wani babba daga cikin malaman su da ya zo. Da haka duk abin da yake zai ga da shi daga wani mahaukatan yara da ya ɗebo kawai, yan daba, yan gunda, su suke zuwa su taya shi wannan hayaniyar da yake yi. Amma ba wani malami, ba wani malami ko mutum ɗaya daga cikin malaman Izala wanda yake mu'tabari ne da ya yadda ya zo ya kawo mai ɗauki. Kuma alhamdulillah shi kansa ya gane haka. Ko jiya ma sai da ya faɗa, ya ce mi, ya ce an bar ni ni kaɗai, an ƙi a kawo min taimako. Oh, kana son taimakon wasu, baka son na Annabi. Ai tukunna wallahi sai ka fi kashi walakanta a duniya. Tukunna taimako ma baka fara ganin rashin taimako ba tukunna. Sai an je lahira zaka gane dan wuta ne kai titir, ba mai fidda kai, tunda baka son taimakon Annabi. Wallahi sai an je lahira. Kuma duk wanda ka nemi taimakon sa nan, Allah yadda ko taimakon ya zo kawo maka, sai taimakon ya zamo maka ibtila'i da musibar da zaka ƙara afkawa, har sai ran da ka gano manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne mai taimako bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai in banda ba wahabiye, in banda ba wahabiye baƙin la'ananne ne, wai ka ji ba wahabiye kana cewa baka son taimakon Annabi. To ka bar Annabi sallan da ya zo maka da shi mana. In kai sallan azhar an jima, Annabi ne ya taimake ka. In kai la'asar an jima, Annabi ne ya taimake ka. In kai magariba an jima, Annabi ne ya taimake ka. Kuma taimakon nan kai ka san in baka yi ba wuta zaka tafi. To akwai bala'in da ya wuce taimakon da za a baka dan kar ka je jahannama? Jahili, ka zo kana cewa wai kai in ka shiga cikin masiba baka neman taimakon kowa sai taimakon kaza. Wannan jahilci, rubabban kwakwalwa. Ku ɗauko ayoyin da ba ku gane ba ku dinga gaggatsawa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taimako na mutum wanda zai iya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ne tace maka ka nemi taimakon Allah, amma za ka nemi taimako, ka nemi taimakon dan adam iya wanda zai iya. Haka ayat ta fassara. Wani malamin duniya ne ya taba fassara ta da haka in ba ku baƙaƙen makiya Annabi ba? Wani malami ne ya taba fassara ta da haka? Yan son zuciya kawai. Ana nuna muku Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku karɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ku ya rufe saboda baƙin hassada da kuke wa Annabi. Hassadar da kuke wa Annabi ya jawo kun raba kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duniya yanzu ba fitinar da ta kai Wahabiya kaf. Wallahi duniya kaf ba fitinar da ta kai Wahabiya. Duniya kaf ba fitinar da ta kai Wahabiya. Amma kawai waɗannan mutane, malam, maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maƙiya Annabi, kun raba kan al'umma, kun jawo fitina. Wai yau Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kuka mai da shi abin munakasha. Wai Annabi ake wa gori, wai da sunan tauhidi Annabi kake wa gori. To ai ba uwarka ko ubanka bane suka kawo tauhidin. Sai ka bar wa Annabi tauhidinsa, ka nemo tauhidin gidanku, ka nemo tauhidin gidanku, ka bar wa manzo Allah tauhidinsa. Matsiyatan bayi kawai. To bayan wannan, yan uwa, su malaman Izala, abin da nake faɗa, sun gane, sai yasa suka ƙi. Ba wani malamin Izala mai hankali, ku lura, ko ba wahabiye mai hankali da ya yadda ya zo wajen wannan rababban. To kira shi ne a nan ku gane, wallahi tallahi wannan mutumin as-suqutu huwa qadruhul mahtum.
Ko ba akan gwamnatin Ƙaura ba, wannan mutumin labudda sai ya faɗi wata rana, sai ya faɗi. To kuma duk wanda ya manni da shi, wallahi sai ya ma'ahu, tare da kai da shi za ku faɗi. In za ku dafa masa, ku dafa masa akan gaskiya, ku gaya masa gaskiya, ku shiryar da shi. Kai malam, bar wannan taratsin da kake da hayaniyar da kake yi, ka kama Allah, ka kama Annabi. Bar wannan taratsin, ku gaya masa gaskiya. Amma in ba ku gaya masa gaskiya ba, ku kun sani labudda wata rana, ko ba a gwamnatin Ƙaura ba, wannan mutumin sai ya faɗi, kuma duk wanda ya dafa mai tare za su faɗi. Da haka wasu daga cikin malaman wahabiyan, manyan cikin su, kun ga sun ja sun yi shiru, sun bar shi, sun gano cewa in sun shiga zai faɗi kuma za su faɗi tare. Da haka shi kansa je yake faɗa, an banni sai yara ne suke zuwa, saboda me? Su yara ba su ci kuɗin gwamnoni ba. Ƙarya ne, ba wani wanda ya ci kuɗin gwamnoni. Sun gano cewan kawai balidanci kake zubawa, kuma sun gano cewan Allah zai wargaza ka, ba sa son Allah ya wargaza ka tare da su. Da haka suka ja baya suka bakka. Wannan shine hakikanin abin da yake faruwa. Wannan shine hakikanin abin da yake faruwa. To musamman a malaman Wahabiya a jihar Bauchi, cewa da yake wannan fada da ake yi, Ƙaura yana fada da ahlus sunna na duniya ne, ƙarya ne. Kai kaɗai ne mai da'awan ahlus sunna, ahlus sunna irin nasu fa, sunna irin tasu. Kai kaɗai ne mai da'awan ahlus sunna a Bauchi? Ba malamai ne a Bauchi? Me yasa Ƙaura baya fada da su? Babu limamin Gwallaga, Malam Ibrahim, ko babu shi? Me yasa Ƙaura bai fada da shi ba? Babu Malam Tijjani Guruntum, me yasa Ƙaura bai fada da shi ba? Babu Dr. Mansur Isa Yalwa, me yasa Ƙaura bai fada da shi ba? Babu Dr. Disina, me yasa Ƙaura bai fada da shi ba? Babu malaman izalan Bakin Kura, me yasa Ƙaura bai fada da su ba? Kai kadai, kai kadai. Ashe ƙarya ne, baya fada da wasu malaman izala, da kai yake fada. Kuma kai din ma ba wai da zatin ka yake fada ba, da shirbicinka da taratsinka yake fada. Duk waɗannan malaman suna nan, me yasa bai fada da su ba? Sannan kuma in ka ce yana fada da su, a yana fada da su Wahabiyan Bauchi ne, ya gina musu masallaci. Hatta waɗanda suka fito daga cikin 'yan izala suka ce kar a zaɓe su, irin su Sheikh Jingir a farkon tenuwansa, duk da daga baya a tenuwa na biyu ya zo ya ce a zaɓe shi, amma a farkon tenuwa ya ce kar a zaɓi Ƙaura. Sai da Ƙaura ya shimfiɗe musu masallaci, da masallacin da ya fi naka so uku. A yana faɗa da su ne yi wannan? Ƙaura ya yi wa Gwallaga, ga masallatan izala, wanda har ta kai wasu daga cikin mayan ɗariƙan muna korafi akan yadda Ƙaura ya gina wa masallaci, ya gina wa izala masallaci. To ya duk wannan masallatan da ya gina musu din da alkhairan da ya musu duka, a haka faɗa ya kawai an jo kana neman taimako, ka ce ba ka san na Annabi, kaga kuma yanzu ka shigo iya nan, kuma in Allah da ruwa sai ya shanye ka. Shine kake maganan cewa ana faɗa da su. Baya faɗa da kowa, da kai yake faɗa, kai ma kuma da halinka yake faɗa. Ka gyara halinka ka gani in bai gyara ba. Da haka abinda mu muke so, kiran da muke yi shine, in za ku bi bayansa, malaman Wahabiya da ma duk wani mai bin bayansa, abu bayansa akan gaskiya, kar abu bayansa akan ƙarya, a zo a yi abin da zai tada rikici a jiha, zai tada fitina a jiha. Tunda kun ga yanzu ya fara ƙoƙarin, tunda ya ga yana so ya nutse, yana so ya jawo 'ya'yan wasu su nutse tare. In Allah yadda ba abin da zai samu dan wani, kai kadai zaka nutse, kai kadai zaka nutse, kai kadai zaka nutse. Kuma malaman da kake so su kawo maka doki, in Allah yadda ba wanda zai kawo maka doki, saboda ya fahimci akan shirme kake, ba akan gaskiya kake kira ba, akan ƙarya kake kira. Da haka malaman Wahabiya, kar ku dafa masa akan ƙarya, ku dafa masa akan gaskiya. Unsur akhaka zaliman aw mazluman. In zaliman ne, yayi zalunci, ya gaya wa manzon Allah, ya taba Annabi, ya ci mutuncin manzon Allah, to ku taimake shi, ku gwada masa wannan tafarkin da yake kai ba tafarki bane, ba tafarki bane, yawwa, ba tafarki bane, yayi zalunci, ku mai nasiha ya dawo. Wannan ita ce magana. Amma kar ku bi bayansa. In za ku bi bayansa kuma, in ta kama, in kuna musu ya ce wa Ƙauran Bauchi yana faɗa da Wahabiya, za mu ɗauko hotunan abin da Ƙauran ya yi sai a haska wa duniya wanda ya Wahabiya. Sannan maganarsa gwamnatin Bauchi ta dawo ta 'yan ɗariƙa. Oh, yanzu duk titunan da Ƙaura ya yi, da makarantu da Ƙaura ya gina, da asibitoci da ya gina, 'yan ɗariƙa ne kawai suke shiga bayan izala. Wannan wani irin jahilci ne wannan? Babu wani gwamnati, kawai gwamnati na 'yan ɗariƙa ne, na 'yan izala ne, na kirista ne, na 'yan ba ruwanmu ne, na kowa da kowa ne. Wannan duk taratsin da kake yi ba zai fitar da kai ba. Ka fito ka gane ka zagi manzo Allah, ka janye kalamanka, ka nemi tuba tukunna kafin ma a je hukunci na gaba. Wannan kenan. Sannan abu na ƙarshe, maganar da nake so zan yi daga ƙarshe shine, yan uwa, maganar Shari'a Commission. Ka fito ka ce shari'a ɗariƙa.
Eh, ko ɗariƙa commission maimakon shari'a commission, kun ce ɗariƙa commission. To kai da kace shari'a commission yanzu ta zamanto ta 'yan ɗariƙa, to me kuma ya kai ka tunda ta 'yan ɗariƙa ne, da kai da almajiranka ku rubuta ƙara ku kai wa shari'a commission, kuna ƙaran mu? Kun kai ƙaran 'yan ɗariƙa gurin 'yan ɗariƙa kenan? Ko kuma yanzu shari'a commission ɗin ta zamanto Izala commission ko ta zamanto Wahabiya commission, sai sa kuka ɗauki ƙara kuka kai mata? Wannan wani irin rashin tunani ne, wani irin rashin tunani ne, wani irin rashin hankali ne. Ka ce ta 'yan ɗariƙa ne, ka kuma rubuta ƙara da kai da almajiranka kun kai wa shari'a commission, me kenan? Kuma kai kace almajirankan su rubuta su kai mu ƙara. Yanzu ta zamanto Wahabiya commission, sai sa kuka yadda yanzu za a yi muku adalci, kuka ɗauka kuka kai ƙara a gurin. To abin da yake, yan uwa, magana ta gaskiya, mu muna kira ga dukkan wani wanda yake jihar Bauchi da a zauna lafiya, a ba wa hukumomi haɗin kai ta gurin da za su gudanar da bincikensu cikin kwanciyar hankali. In mutum na da laifi su hukunta shi, in bai da laifi su ce bai da laifi, shi kenan ya je ci gaba da abin da yake. Da haka mu muna kira kowa ya zauna lafiya daga mutanenmu, kowa ya tabbatar ya zauna lafiya, su ma daga ɓangaren mutanensu ku zauna lafiya. Kar ku yadda a yi amfani da ku gurin ruguza zaman lafiyan jihar ku, kar ku yadda a yi amfani da ku gurin ruguza kwanciyar hankali da jin daɗi na jihar ku. Ku ɗaga wa iyayenku hankali, ku ɗaga wa 'yan uwanku hankali, ku ɗaga wa kowa naku hankali, ku zauna lafiya. Mutum in kuna da abin da za ku yi, ku ba shi shawara. Wannan taratsi da yake yi ya daina, taratsi da yake yi ya daina. Shi mai yawan surutu, almikthar ka haɗibin laili, mai yawan surutu kamar mai itacen dare ne, zai je ya sari ɗanye, zai je ya sari busasshe. Kun ga garin surutunsa yanzu ya je ya ci mutuncin gwamna, ya ce gwamna yana son ya ɗaga rikicin a set ɗinsa. Ka kaddara a cire duk ƙaran da ake masa a ajiye su a gefe, gwamna ya caje shi akan wannan abin, ya zai iya fitar da kansa? Kuma wai in ban da rashin wayo da rashin tunani, kamar mutum ka ce kana da council, amma council ɗinka ba su iya baka shawara, ka fito ka ce wai Bauchi babu shari'a, ba kotun shari'ar musulunci, zan ga da wani doka za a hukunta ni. Kai za ka gwada wa gwamnati me za ta yi? Kai za ka gwada wa gwamnati me za ta yi? Kun ga wannan akwai rashin hankali, akwai rashin tunani. Da haka na kusa da shi ku dinga ba shi shawara, ku ji tsoron Allah, ku zauna da shi tsakaninsa da Allah, tsakaninku da Allah, ku dinga ba shi shawara. Dan billahi allazi la ilaha illa an caje kwakwalwarsa akwai wani abu. Wannan mutumin lafiyarsa ba kalau ba, lafiyarsa ba kalau ba. Ku dinga ba shi shawara, ku ba shi shawara. Ba a gaba da gaba da gwamnati, ba a gaba da gaba da gwamnati. Kowaye kai za ka yi ƙasa, za ka faɗi. A nan nake kira, kira na ƙarshe shine, wato malamai masu amfani da mimbari. Wannan kira yana da matuƙar amfani. Malamai masu amfani da mimbari, ku kiyaye wani abu. Akwai abubuwa biyu suna yaudaran malamai. Idan malami ya zo ya tara jama'a a gabansa, a zatansa in ya ji daɗin lasfiƙa, pp lasfiƙa ta mai daɗi, gani yake duk abin da ya faɗa na gabansa sun yadda. Wallahi tallahi malamai ku kiyaye, ba haka ba ne. Akwai wanda Allah ya yi sa koda bai da ilimin ka, amma tunaninsa ya fi naka, hangen nesansa ya fi naka. Kana yin ƙarya zai cafko ka, ya san ƙarya kake yi, sai dai ba zai iya fitowa ya gaya maka ba. Don haka malamai masu amfani da mimbarori, dan girman Allah a kiyaye harce. Kar a ɗauka duk wanda yake kewaye da kai ya yadda da abin da kake faɗa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya halakar da mafi yawa daga cikin malamai. Ƙadiyya ta biyu wanda ta fi kowace hatsari shine duk malamin da ya zo ya tara jama'a a gabansa, in ya ga jama'a ya yi magana sun ce Allahu Akbar, kabbaran nan sai ya sa mai a zuciyarsa zai iya gaba da gaba da gwamnati, zai iya faɗa da kowa, zai iya taran kowa. To in kana neman wawa a cikin wanda yake da awan malami ne wanda ya yadda da wannan, wanda ya yadda cewa zai iya faɗa da gwamnati, zai iya gaba da gaba da gwamnati, to in ka samu wannan wawa ne. Mabiyankan nan da suke gabanka suke Allahu Akbar, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, suna ziga ka da ayar da kai baka fahimta ba, baka kuma fahimtar da su ba, da ufa talib wal madalub. To wannan abin da kabbarar da suke maka suna nuna kamar za su tare, kana ganin kamar in sama za ta faɗo za su sa hannu su tare kai ka tsira. Na rantsi da Allah, ran da aka yi ramu da kai ba wani mai iya baka kariya. Duk watsiya za su yi su yi gidan iyayensu, duk watsewa za su yi su yi gidan iyayensu. Wannan shine hakika. Dr. Jaki, shawara ne kyauta, ka ɗauka. Kar ka ɗauka wannan masu kabbaran In sun zo suka ga wani abu ya faro ka, za su iya zuwa su ce ku zo mu je mu ba da rayukan mu mu tara malam. Ba mai ba da ransa, ba mai ba da farci a cikin su dan ya cece ka. Ba a faɗa fito na fito da gwamnati, ba a faɗa fito na fito da gwamnati. In akwai hanyar da zaka bi, in akwai hanyar da zaka bi ka gyara kanka, ka gane Annabi shine majingina, to ka yi. Kuma a nan muke gaya wa gwamnatin jihar Bauchi, mutumin nan ya fito ya nuna baya son taimakon manzo Allah. To da an ce wasu sun zo sun roƙa an yi belinsa, ya kuma fito ya kuma karya sharaɗin belin ta hanyar zage-zage da cin mutunci. To Ƙauran Bauchi, mu abin da muke gaya maka, wanda baya buƙatan taimakon Annabi, kar ka yadda wani kuma ya zo ya ce zai taimake shi. Sai ran da ya yadda manzo Allah zai iya taimako tukunna, Annabi yana iya yin taimako, sannan in za a taimake shi a taimake shi. Wannan shine magana kawai. Wannan shawara ce kyauta. Malamai lasfika ta daina ziga ku, mabiya su daina ziga ku. Ana faro ku, wani abu ya faro ku, watsewa za su yi. Ka iya bakinka, ka iya harcenka, ka san cewan kawai Allah Tabaraka wa Ta'ala zai karfafe ka ne da gaskiyan harcenka. In harcenka ya tsaya da gaskiya, to Allah zai karfafe ka. Amma in ƙarya harcenka ya furta, in mabiyanka sun kai cikin duniya, ran da bala'i ya faro ka duk watsewa za su yi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Da haka mu abin da muke faɗa, muna buƙatar taimakon manzon Allah jiya, muna buƙatar taimakon manzon Allah yau, muna buƙatar taimakon manzon Allah gobe in Allah ya kai mu, muna buƙatar taimakon manzon Allah jibi in Allah ya kai mu, muna buƙatar taimakon manzon Allah daga nan har zuwa ƙarshen numfashi. Kullum a cikin buƙatar taimakon Annabi Muhammadu muke. Kai, Allah bai taɓa mana wani abu na taimako ba ma in ba ta kan Annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine aqidan mu, alaiha nahaya wa alaiha namutu. Babu wani abu da sunan tauhidi, tsinannen tauhidi, la'anannen tauhidi, da sai na ruguje Annabi sannan in riƙe wannan tauhidin. Duk tauhidin da sai na ruguje Annabi sannan in bi shi, gwanda mutum ya koma bautar Lata da Uzza, ya fi masa. Ko ka zauna ma baka da addini, tauhidin ka ba zai maka amfani ba in baka ganin girman Annabi. Sallar ka ba za ta yi maka amfani ba in baka ganin girman Annabi. Azumin ka ba zai maka amfani ba in baka ganin girman Annabi. Zakkar ka ba za ta yi maka amfani ba in baka ganin girman Annabi. Ba wani abu sarfan wala adlan a cikin ibadu da zai yi maka amfani in baka ganin girman Annabi, dan wuta ne kai. Domin mu mun san duk girman tauhidin ka, baka kai Sayyidina Abubakarin radiyallahu ta'ala anhu ba, baka kai Sayyidina Umaru ƙarfin tauhidi ba, amma ɗaga murya suka yi a gaban manzon Allah, Allah ya ce aikin ku zai rushe, kuma ba kuma san aikin ya rushe ba. To in ƙarfin tauhidin Sayyidina Abubakar al'atika, malam, wanda yake da cikakken tsoron Allah, ƙarfin tauhidi irin na Sayyidina Umaru, wanda in shedan ya gansa guduwa yake yi, su ɗaga murya a gaban Annabi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce aikinsu zai rushe, kai kuma ka zo da sunan tauhidi, iyaka na abudu iyaka na sayin, jahili, baka fahimci aya ba, baka fahimci hadisi ba, ka ce wai kana na Annabi ba ma neman taimakon sa. Arne ne kai, dan wuta ne kai titar. In ka mutu ba abin da zai hana ka shiga wuta. Duk kuma in ka je lahira ba abin da Allah zai yi da kai. Wanda ta yi mai ciwo yake ganin ba ta yi mai ba, sai ya bar wa Annabi addininsa. Sharaɗin addinin Annabi sai an girmama shi, sai an so shi, sai an nemi taimakonsa. Wanda duk baya neman taimakon manzo Allah dan wuta ne, dan wuta ne, dan wuta ne. Mun faɗa muna ƙara maimaita, duk wanda baya son taimakon manzo Allah dan wuta ne, zindiki ne, fasiki ne, dan wuta ne, kowaye shi, kowaye shi. Wannan shine takaitaccen jawabi. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.